أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين، وصلى الله على أشرف خلقه أجمعين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج والعافية يا الله. صلى الله عليك يا بنت رسول الله، رحمك الله يا بنت رسول الله. ‘Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa ko sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci dai a cikin wannan shiri da muke kawo muku na sadaukarwan Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, wanda a daidai wannan lokaci ko in ce muna cikin har yanzu dai ɗaya daga cikin nau'o'i na sadaukarwa, wato sadaukar da lokaci da kuma ƙarfi da ta yi domin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma hidimtawa mijinta Imam Ali alaihi salam da kuma ‘ya'yanta Alhassan wal Hussein, wanda mun kawo yanda Imam Ali da kansa ya yi wa Sayyida Zahra shaida mai kyau, manzon tsira manzon rahama shi ma ya yi mata shaida mai kyau, Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam shi ma ya yi mata shaida mai kyau ta hanyar rawaito mana hadisin nan da yake nuna yadda suka ciyar ko yadda ta ciyar da miskini da yatimi da kuma asiri a daidai lokacin da take da buƙata. Wato wannan shine abin da ake cewa ka fifita waninka ko ka fifita bukatun waninka a kan buƙata ta karan kanka, ta shaksiya ɗinka. Ko ba komai zan so mu ƙara waiwaya zuwa ga wani hadisi ɗin wanda yake na huɗu a wannan ɓangare ɗin, wanda yake cewa shi kuma wannan hadisi daga Al-Imam Baqir alaihi salam yake cewa ma ra'ayna fi ahli baitin kana fihim sabran alal ju'i wal ithari ala nafsi kama kana fi baiti Fatima wa Ali. Allahu akbar. Imam Baqir alaihi salam, mu duba girman wannan bawa, mu duba matsayi irin wannan bawa, yake cewa abadan ba mu taɓa ganin wani ahali na wani gida ba wanda suke da haƙurin yunwa da kuma fifita waninsu a kan karan kansu. Yake cewa kaman yadda muka gani a gidan Sayyida Fatima alaiha salam da Imam Ali. Wannan ba ƙaramar magana ba ce. Daga imami ma'asumi yake cewa ba su taɓa ganin wani gida da waɗannan ma'abota gida ɗin suke iya jure ma yunwa ba, kuma suke iya sadaukarwa da fifita wani a karan kansu kamar wannan gida. Wannan gida na annabta, wannan gida da manzon tsira manzon rahama duk lokacin da zai je sallah yakan biya ya ƙwanƙwasa musu ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya gidan annabta, gidan da mala'iku ke kai kawo wurin saukar da wahayi. Amma mu duba irin yadda suke fifita wani a karan kansu, yadda suke tahammuli na yunwa amma su ga sun ciyar da waninsu, wanda wannan wani matsayi ne ko wani mataki ne da ba kowa ke iya takawa ba sai wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa babban taufiƙi. Saboda haka don Allah don annabi, da a ce wannan Mu kaddara wannan hadisin ƙwaya ɗaya da mu karanta a ce mu ɗabbaƙa a rayuwarmu, dan Allah dan annabi wani irin canji za mu samu? Mu duba halin da ake ciki a irin ƙasashenmu, ana cikin talauci, ana cikin yanayi na rashin babu, ana cikin yanayi na tsanani. Amma mu sani duk wannan tsanani da ake ciki, wasu suna cikin sauƙi, wasu da sauƙi a cikin al'amarinsu. Me zai hana mu yi koyi da wannan hadisi? Me zai hana ɗan abin da yake hannunmu, ko da ba mu iya ɗauka mun yi irin na Sayyida mun miƙa shi baki ɗaya ba, idan akwai maƙocinmu mu raba mu bashi ko mu taimake shi da wani percentage. Shin da za mu yi wannan? Shin da za mu ɗabbaƙa wannan? Shin da za mu aikata wannan irin kyakkyawan hali ɗin? Ya muke tunanin yadda al'umma za su samu kansu cikin farin ciki? Ka ji cewa idan ina da 10,000 zan iya ɗaukan 5,000 ko zan iya kasa ta uku in ba wani shi ma, kamar yadda na samu na ci abincin yau shi ma ya samu ya ci wannan abincin. Ka ji cewa idan ina da ma'aikata zan ɗauki 'yan uwa mabukata domin su ma su zo su yi wannan aikin su samu abin da za su ciyar da iyalansu. Idan ni ma'aikaci ne zan jawo wasu a jikina su ma domin su samu wannan yanayi ɗin da za su samu abin da za su ciyar da iyalansu. Ka ji cewa idan kai mai kuɗi ne Allah ya hore maka, za ka ɗau nauyin waɗansu bayin Allah, ƙila nauyin karatunsu ko nauyin abincinsu, ko kuma ka samar musu da jari da za su yi sana'a ko abin da ya kama da haka. Wanda da za mu ɗabbaƙa wannan lokaci kaɗan a cikin 'yan shekaru kaɗan zai zamto mun yi bye-bye da talauci. Amma mu zauna mu riƙe hannu mu zira ido cewa gwamnati za ta yi mana, mu ƙaddara haƙƙinmu ne, muna da haƙƙi a gwamnati ta yi mana, ta sauke nauyinmu, ta yi kaza a matsayinmu na 'yan ƙasa. To amma bisa ga yanayi da zaluncin da ake ciki, ba su san komai ba sai cikinsu, sai su saci dukiya su kai ƙasashen da ba namu ba, ba za su gina ma'aikatu a ƙasashenmu ba domin mu amfana, domin 'ya'ya da 'yan uwa da abokai da maƙwabta su amfana. To mu ji cewa ɗan abin da muke da shi a hannunmu, ɗan abin da Allah ya hore mana, mu ji cewa mu za mu tashi, za mu miƙe tsaye, za mu yi ma kanmu, za mu taimaki junanmu. Mu ji cewa tabbas za mu fifita junanmu hatta a karan kanmu. Za mu aikata wannan kyakkyawan aiki irin na wannan gida mai albarka na Imam Ali da Sayyida Zahra alaihi salam. Mu sani wannan matsayi da wannan gida suka samu ga ire-iren ayyukan da suke yi. Matuƙar kana so ka samu irin wannan matsayi, matuƙar kana so ka haskaku da wannan irin haske nasu, matuƙar kana so Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da kai, matuƙar kana so Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka buɗi, matuƙar kana so Allah ya maka rahama ya ji ƙanka, to kai ma sai ka zamto kana rahama ga ɗan uwanka, kana jin ƙan ɗan uwanka, kana tausaya ma ɗan uwanka, kana taimakon ɗan uwanka. Kuma kamar yadda na yi bayani, wannan taimako bai taƙaitu cewa a'a sai na mallaki miliyan kaza sannan zan iya taimakawa ba. To lallai akwai aiki gabanmu, wanda kuma wannan aiki ba wani zai yi mana ba, mu za mu yi wa junanmu, mu za mu taimaki kawunanmu. Ka taimaki ɗan uwanka, ka taimaki kanka ne. Abin da mutum ya ba da shi ne nashi, abin da ka ci ka je ka zuba a masai shi kenan ya tafi.
Amma abin da ka ɗauka ka ba da, abin da ka gina makaranta, abin da ka ɗauki nauyin wasu 'ya'yan marasu ƙarfi, hanyar da ka bi ka samar ma da wasu sana'o'i suke ciyar da iyalansu, aikin da ka ba wa wasu, jarin da ka ba wa wasu, wannan shine naka. Shine yake nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan ya yi sabin maka, yana riɓanya maka shi di'afan kathira. Man dhal ladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayyudha'ifahu ad'afan kathira. Allah ta kansa ya alkawari cewa duk wanda ya ciyar, ya ba wa Allah rance ta hanyar ciyar da bayan Allah, ta hanyar sama ma bayan Allah aiki, ta hanyar jawo bayan Allah a jiki, ta hanyar samar ma da bayan Allah jari, ta hanyar taimakawa bayan Allah wurin gina asibitoci, wurin gyara hanyoyi, wurin gina makarantu, 'ya'yan marasu ƙarfi su samu su yi karatu su ma kamar yadda kowa ke yi, bai fita a jahilci. To waɗannan ayyukokin Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan ya tanadar ma bawa, ya taskace wa bawa, babu gara babu zago. Mutum zai je ranar da bai taɓa tunanin wannan aiki zai girma ba, zai ga wannan girman aikin sakamakon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya taskace ma mutum, ya ninninka mishi kullum. Idan an nuna maka ladan wannan aikin na fitar da mutum ɗaya da kai daga cikin tsanani, ko na hanyar da ka yi wa bawan Allah ƙwaya ɗaya ya samu aikin yi da ke ciyar da iyalansa, ko aikin da ka ba wani bawan Allah da har yake ɗaukar nauyin iyalansa da karatun 'ya'yansa da wannan aiki, inda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe ka a ranar tashin alkiyama ka ga wannan tarin ladan, sai ka yi fatan ina ma ka taimake mutum miliyoyi ba mutum ɗaya ba in kana da hali. Saboda haka kada mu yi sake, kada mu yi sakaci, mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wurin taimakon junanmu, wurin hidimta wa juna. Yana daga cikin ayyukan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, yake girmama al'amarinsu, yake ba da lada a kai, ladan da mutum bai taɓa tunani ba, shine sanya mumini cikin farin ciki ta dukkanin hanyoyi. Ɗaukar nauyinsa, ɗaukar nauyin karatun ɗansa, ba shi aikin yi, da duk masadik na abubuwa da za su faranta masa rai. Mu sani ta iya yiwa mutum ya tashi ranar tashin alƙiyama ya ga sallansa ba ta ƙwace sa ba, ya ga azumin da ya yi bai zamo dalilin shiga aljannansa ba, ya ga zakkan da ya bayar ko humusin da ya bayar bai zama dalili na shiga aljanna ba. Babu mamaki ya ga cewa wani abu, wani aiki da ya ƙwaya ɗaya ya faranta ma mumini, ko ya ciyar da mumini ya yi farin ciki, ko ya ɗau nauyin wasu yara bayan Allah suka yi karatu, ya zamto ya zama dalilin shiga aljanna. Kada mutum ya yi mamaki. Wasu ƙasashen da dama sun ɗabi'antu da irin waɗannan ɗabi'o'in da suke taimakon junansu ba tare da kallon ƙila sai gwamnati ta zo ba, wanda ƙila bisa ga haka ma ya zamto ita gwamnatin sun rage mata wasu ayyukan, wanda ayyuka da dama ya zamto a zo a tsara al'amari ɗin, ga wasu wane 'yan khairiyyin suna taimakon ɓangare kaza, su suke gina masallatai, ko su suke kula da makarantu, ko su suke ba da gudunmawa ta ɓangare kaza. Idan mutum ya yi haka, da me ya ragu? A irin wannan yanayi da irin wannan hali da muke ciki, ta yanda wasu da dama sukan wayi gari su kai dare su wayi gari ba tare da sun sa wani abu a cikin cikinsu ba. Amma a daidai lokaci guda wani yana da Biliyoyin kuɗi wanda ba ma wasu 'yan mutane tsiraru ba, wannan inda zai taimaka a ƙasan baki ɗaya sai al'umma sun farfaɗo. Don Allah, ɗan uwa, an tambaye ka me kake tara wannan dukiya za ka yi da ita? Wallahi wani idan a tambaye shi me zai da wannan dukiyan bai sani ba. Dukiya ne har ya mutu ta ishe shi da 'ya'yan shi da jikokin da jikokin da jikoki. Wannan bai ishe ka ya zama ka yagi wani abu da a ciki ba da za ka yi ma kanka guzuri? Afuwan, kada in tsawaita magana na, amma yana da kyau ya zamto mun ɗau darasi a wannan wuri. Mun ɗau darasi cewa tabbas ya kamata a ce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, mun yi amfani da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana na dama da lokaci da ƙudura da duk wani abu da za mu iya domin mu ga mun taimaka wa junanmu, domin mu ga mun tsamatar da junanmu, domin mu ga mun faranta wa bayin Allah muminai, domin mu ga mun taimaki junanmu baki ɗaya. Hadisi na ƙarshe da zan kawo a wannan ɓangare ɗin na sadaukarwar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi dangane da abin da ya shafi lokaci da kuma ayyuka da take yi dangane ta faranta wa mai gidanta, ya zo daga manzon tsira manzon rahama yake cewa inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaftakhiru alal mala'ikati bi Fatimata alaiha salam wa yaqul unzuru ila amati Fatimata qad bazalat nafsaha fi sabili mahabbati wa ridaya. Allah Tabaraka wa ta'ala fa yake yin alfahari da baiwarsa Sayyida Fatima alaiha salam. Mu duba wannan al'amari, mu duba girman wannan al'amari. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake alfahari, yake faɗa ma mala'iku, ku dubi Sayyida Fatima alaiha salam, ku dubi wannan baiwatawa, ta ba da ranta, ta ba da lokacinta, ta ba da komai nata domin mene? Domin ta sami yadda na, domin ta samu soyayya na. Sallallahu alaiki ya binta Rasulillah, sallallahu alaiki ya binta Rasulillah. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa a ce yana alfahari da bawansa, har yana labarta wa mala'iku cewa ku dubi wanci. Sakamakon mene? Sakamakon waɗannan kyawawan ayyuka da take yi, wanda kuma hadafinta ƙwallin ƙwal shine neman soyayyan Allah, neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayyuka. Kamar yadda muka kawo a ayan ta gabata, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, innama nuti'imukum liwajhillahi. Ba abin da muke nema sai neman yardan Allah, sai neman soyayya daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala albarkacin wannan aiki ya zamto ya so mu. To mu ji mun yi koyi da Sayyida cewa daga yau ɗin nan duk ayyukan da za mu yi mu ga cewa muna yin su ne domin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Matuƙar muka yi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ƙofarsa a buɗe take, a shirye yake karɓe mu, a shirye yake yarda da mu. Matuƙar muna aiki irin waɗannan kyawawan ayyuka, matuƙar muna ƙoƙarin faranta wa bayinsa, matuƙar muna ƙoƙarin cire bayinsa daga cikin tsanani, matuƙar muna da wannan hadafi na mu ga mun sanya bayinsa a cikin farin ciki. To, idan mu duba gaba ɗaya wannan a dunƙule, idan mu ce bari mu yi khulasa na waɗannan hadisai gaba ɗaya da muka karanta, me za mu iya kaiwa gare shi a dunƙule?
A dunkule za mu iya fahimtar cewa Sayyida Zahra alaiha salam ta zama wata misali, wata abar koyi, wata baiwar Allah da ta kai ƙololuwa wurin fifita wasu ko bayan Allah fiye da karan kanta. Kuma wannan abin da take yi, waɗannan dukkanin ayyuka da take yi a hanyar Allah take yi domin kuma neman yardan Allah. Ba tana yi don wani abu ba, ba tana yi don wani hadafi na daban ba. Tana yi ne da wani hadafi muƙaddasi, shine neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan aiki da nake yi ba ina yi don neman yardan wani ba, ba ina yi don neman samun ɗaukaka cikin al'umma ba, a'a. Hadafi na ƙwaya guda shine ina yi ne domin neman yardanka. Saboda haka wannan a dunkule kenan, tana yi ne domin neman yardan Allah da kuma taimakon addinin Allah. Wannan shine kulasa na dukkanin waɗannan hadisai ƙwaya biyar da muka karanta a wannan ɓangare. To mu koma ɗaya daga cikin hanyoyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta sadaukar bayan wancan lokaci da taka ba da, shine sadaukarwa da ta yi a hanyar Allah. Duk abin da za ta yi, takan yi shi ne a hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ta biye masu soyace-soyacen zuciyanta ko ta biye ma wani ƙila wani ƙawan duniya ko wani adon duniya ko wani abu da ya kama da haka. Duk abin da take aikinta ba ka raba biyu, ma'ana in dai ka ganta to akan hanyar Allah ne. Duk abin da ta ga ta aikata to kana duba za ka ga ta yi shi ne akan hanyar Allah domin ci gaban addinin Allah. Wannan shi ma za mu kawo hadisi na farko daga mijinta, babban shaida wanda ya cika kuma ya zamto shaida a kanta. Yake cewa inna Fatimata Zahara kanat taqulu ma abattullaha tama'an fi jannati. Allahu akbar. Wala khawfan min narihi walakin wajadtuhu ahlan lil ibada fa abattu. Kai, bayan Allah, maganan da girma. Wannan an shiga babi, an shiga yanayi na irfani da arifai waɗanda suka narke, suka zagwanye, suka zamto jin Allah, Allah ya zamto jinsu. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari cewa idan bawa ya zamto ya narke a lamarinmu, sai ya zamto Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamto jinsa, ma'ana bai jin wani abu sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Allah ta'ala ya zamto ganinsa, bai ganin wani abu sai abin da Allah ya yi umarni da a gani. Sai ya zamto tafiyansa bai taka wani wuri sai wurin da Allah ya yi umarni a taka. Allahu akbar. Me Sayyida Zahra take cewa a wannan wuri? Imam Ali yake labarta mana cewa Sayyida Zahra alaihi salam ta kasance tana cewa wallahi, sai ta yi rantsuwa, ma abattullaha tama'an fi jannati, ban taɓa bautan Allah saboda kawai kwaɗayi na shine don ya bani aljanna da wannan aiki ba. Ni da irinka da irinki duka fatanmu shine Allah, wannan aiki da muke, wannan sallah da muke, wannan azumi da muke yi, Allah ka dubi lamari din muna tawassuli da ayyukan Muna tawassuli da bayinka da tsarkakan sunayenka da a'immatu Ahlul Baiti da dukkanin abin da muke tawassuli da shi domin Allah ka dube mu ka ba mu aljanna sakamakon waɗannan ayyuka. Amma Sayyida Zahra saboda ta kai ƙololuwa take cewa ba ta taɓa bautawa Allah saboda kawai tana kwaɗayin da wannan bautan tana kwaɗayin Allah ya bata aljanna ba ne. Ba kuma yana nufin ba ta san aljanna ba, kada a juya maganan. Wala khawfan min nari, kuma ban taɓa barin wani abu na ibada na abin da Allah ya ce in bari ko abin da ya kama da haka ba saboda ina tsoron wuta. Take cewa walakin wajadtuhu ahlan lil ibada fa abattu. Na ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya cancanci a masa ibada ne, sawa'un zai bani aljanna ko ba zai bani ba, sawa'un zai sanya ni a wuta ko ba zai sanya ni ba. Wannan shine gaya na sanin wane ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta kai kololuwa na fahimtan na sanin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ko Allah ya sanya ni a wuta ko kada ya sanya ni, ko ya sanya ni a aljanna ko kada ya sanya ni, lallai na kai ga yaƙinin cewa ya cancanta a bauta masa, shi yasa nake bauta masa. Wannan ya zo a Bihar al-Anwar juz'i na 43 shafi na 64, wanda idan masu kallo suka bibiya za su sami wannan hadisi mai tarin ma'ana daga Imam Ali alaihi salam. To ana min ishara da cewa a nan ma dai lokaci ya yi, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.